Duk da cewa gwamnatin Abba Gida Gida ta jihar Kano bata ce za ta binciki tsohon gwamnan jihar Abdullahi Ganduje ba, amma an ji sabon gwamnan Kano a jawabinsa na bayan rantsuwa yana faɗin zai binciki yadda aka yi amfani da sama da naira biliyan 200 da gwamnatin Ganduje ta ci bashi. Sai dai tuni jaridar Daily Nigerian ta ruwaito yadda tsohon gwamna Ganduje ya nemi kotu ta dakatar da hukumar EFCC daga binciken shi game da hoton bidiyo da ake zargin yana karɓan cin hanci, har sai an tantance bidiyon a wata ƙara da ya shigar a wata kotu. To ko menene dalilin tsohon gwamna Ganduje na kaucewa wannan bincike da hukumar EFCC ta ɗau aniyar yi kan tsohon gwamnan Kanan? Musa Ilyasu Kwankwaso na hannun daman tsohon gwamna Ganduje ne.
Kamar inda gwamnan Zamfara a EFCC ta gayyace shi ya tafi kotu, aka ba da dama aka dakatar, aka ce a bari tukuna kotu ta yanke hukunci na abubuwan da ake zargi, domin kotu ita ce game da kowane ɓangare na bincike na Najeriya. Ita kanta Najeriya, kamar inda nake faɗa maka cewar dukkanin masu mukamai, ko gwamna ko tsohon gwamna, ko a nan Kano an binciki Sanata Rabiu Kwankwaso. Duk irin waɗannan abubuwa babu wanda ba a yi bincike ba. Duk Najeriya akwai gwamnonin ma da suka je prison suka dawo suka ci gaba da mu'amala ta siyasa. Akwai wanda a Sanata Uzor Kalu an ma ɗaure shi, yanzu an dawo sanata ne, har ma sanar president ya nema wanda bai samu ba ya janye imara a Fabio baya. So ba wani abu ne sabo ba a Najeriya in aka ce da kai ana zargi akan wani abu kuma kana da hakkin da za a ɓata maka suna, ka tafi kotu domin ka wanke kanka kuma a fito da abin ƙarara ba tare da an zo an musguna maka ko an ɓata maka, an ɓata magoya bayan ka rai ba. Wannan shine, kuma ina da dama a matsayinsa na ɗan Najeriya.
Wasu rahotanni a wancan lokaci da batun bidiyon na dala ya karaɗe kafafen yada labarai sun nuna cewa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta takwas ta naɗa kwamitin bincike kan wannan zargi, amma har zuwa yanzu da aka rantsar da majalisa ta 10, wancan kwamiti bai samar da sakamakon aikinsa ba. Muhuyi Magaji Rimin Gado masanin harkoki da suka jibanci cin hanci da shari'a ne, ya yi ƙarin haske kan wannan batu da ya ci ya cinyewa.
Idan akwai zargi na yin abin da ba daidai ba na crime, kamar abin da ake cewa na laifi, to shi ba zai hana kuma dan wani mutum dan kaje kana yin wani case kuma civil sai kuma ya hana wancan criminal case din tafiya ba. In ka ɗauko authority din Fawehinmi ba su Akilu, wannan abu ne wanda dama already ya zama a dokance a Najeriya, ana cewa bikin magaji bai hana na magajiya. So gaskiya ba mu san idan kai magana a matsayin na misali mutumin da yake da jibi da doka, masanin doka, da kuma mutumin da ya san matsalolin kuma na san kes din, to ni a gani na da tsohon gwamna zai kansa gata, wani tabo ne kamata ya kankare kansa. Idan ya san cewa yana da gaskiya, ba wani abu yake boyewa ba, to yanzu an kai level ɗin da yanzu tun da ya gama wancan, tunda mu kaga ko a ɓangaren Public Complaints and Anti-Corruption Commission lokacin ina cikin wannan hukumar, ai na tabbatarwa da duniya cewar muna bincike, kuma na tabbatar da duniya cewar akwai gaba da za mu iya tsaya a binciken.
Wannan batu dai na ci gaba da yamutsa hazon siyasar Kano da take zama abin tattaunawa ga jihohi makwabta. DW Hausa ta ji ra'ayoyin mazauna Kano kan wannan lamari.
Ni ba na goyon bayan wannan aka ce za a da shi. Ai magana ta maganar dala da aka yi magana an riga an yi ta, kotu kuma ta riga, majalisa ta riga ta wanke gwamna, tsohon gwamna. Saboda haka ni ba na goyon baya, gaskiya ba na goyon baya a zauna lafiya a jihar Kano.
Idan EFCC ta yi bincikenta na gaskiya tsakaninta da Allah, wato ta binkici Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewar yana da laifi a cikin wannan bidiyo na dala wanda aka yi releasing shekarun baya da suka shige, to ya kamata a yi masa hukunci daidai abin da doka ta tanada. Idan kuma an yi bincike cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shi da laifi, wannan bidiyon ba na gaskiya ba ne, ba sahihi ba ne ba, sharri aka yi mai ko kage aka yi masa, to ya kamata a tara 'yan jaridu na ƙasa na duniya gabaki ɗaya a sanar da su kamar yadda wannan bidiyon ya trending, wato ya taba muhibba da daraja ta gwamnatin jihar Kano wacce ta shuɗe. Wato ba mutane da yawa gaskiya kusan kowa bai ji ba wani mutum ƙwaya ɗaya wanda zai ce ya ji daɗin kasancewar wannan abin da ya faru.
Wannan hoton bidiyo da ya yi ta yawo a shekarar 2018 ya ɗau hankalin jama'a ciki da wajen Najeriya. Ganduje ta bakin tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano ya buƙaci babbar kotu ta jihar ta dakatar da hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC gudanar da bincike har sai bayan kwamitin majalisar dokoki na jihar na wancan lokaci ya kammala nashi bincike. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DC L Hausa, Hausa, Hausa.